Kenan a taƙaice kenan. Wa amma allati fil akhirah, amma abin da Allah zai wa mutum a lahira, wannan mun gama na duniya kenan. An ya hawuna alayka sakaratul mauti, Allah zai sauƙaƙa maka magagin mutuwa. Wallahi duk wanda ya zama mai godiya, ya zama mai haƙuri, idan ya zo mutuwa Allah zai sauƙaƙa masa magagin mutuwa. Zai mutu kamar zare zare a cikin mai ko zare gashi a cikin mai, sai ga kawai nan da nan a ce a ya rasu lafiya lafiya. An gane ko? Babu tumbuɗi, babu kashi, babu iface iface, babu komai. Ka tafi lafiya, kana hasken fuska, kana jefo kalmar shahada, kana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, shikenan ka tafi. An gane ko? Allah ya samu a wannan yanayi. Wa tasbitul iman, da kuma tabbatar imani a rayuwarka, baka rawa tun tasowarka, baka rawa. In dai abu imani ne, ka sallama shi. Imani kuma shine daga ka samu kaddara ta faɗo maka, sai ka ji kawai ka karɓa. An gane ko? Duk mai da kaddara, alkhairi ko shari, to yayi imani, imaninsa kuma ya tabbata. Akwai wanda ya yi oda garin kwaki daga can kudu, aka taho an yi aka wani ruwan sama, duk ya jika garin kwakin, duk ya kumbure gaba ɗaya. Wallahi shine aka zo ake cewa Allah mai da asara, kira ke da ƙyar ne wallahi. Ai yaro duk ya kumbure na gaba ka ai da ƙyar ne wallahi. Allah mai da asara, kira yake da ƙyar ne, bai ga mai dara Allah ba. Allah ya sa mu dace. Tabbatar imani, ba abin da ya taba imanin ka ka samu rawa, ba ka rawa wallahi. Duk abin da Allah ne yayi, wani ya maka ne za a ga yadda damuwa a ranka, amma in dai Allah ne yayi wannan abin, to ka haƙura. Musiba ta faɗo kawai daga Allah ne, to ka haƙura. An gane ko? Akwai masu ganin ma idan mutum ɗin ma yayi maka, shi ma kana kallon sa Allah ne ya aiko shi. Magabata ko abin hawan su ne ba su matsala, sukan koma su tambaya wai me suka yi wa Allah ne wannan abin ya faru, wannan abin ya.